Da alkhairi. Malam ya riga ya samu isowa. Muna ainihin marabtan manya-manyan baƙinmu. Farko muna marabtan Sheikh Abubakar Muktar, da shi ne zai gabatar mana da ainihin nasiha a wannan guri, kuma ya riga ya samu halatta. A karamakallahu, muna maka maraba da zuwa. Bayan nan muna tare da ainihin shi Kwamishina Alhaji Adamu Atiku Abubakar, Commissioner of Works and Energy, shi ma ya samu halartar wannan majalisi mai albarka. Honorable, muna maka maraba da zuwa, shi da makarrabansa. Bayan nan akwai ainihin advisor na religions, advisor of religion affairs, babban mai ba wa gwamna shawara na harka da ya shafi addini, Imam Ali Mamman, shi ma ya samu isowa. Ranka ya daɗe, muna maka maraba da zuwa. Bayan nan akwai Malam Abdullahi Adam Abu Usama, ɗaya ne daga cikin manyan malaman da suke karantarwa kuma a wannan masallaci, ya samu halarta. Muna maka maraba da zuwa. Mai ga wannan mota ta tare hanya mai namban ABJ 22CA, in ya ji da Allah ya ji ya na ya kiran Mercedes. Allah in ya ji sai ya je ya cire wannan mota, ya tare hanya kuma mutane suna an tare hanya a waje. In ya ji da Allah sai ya je ya cire. Abu Usama, muna masa maraba da zuwa. Da kuma Malam Muhammad Nasir Musa, headmaster, shi ma malami ne da yake karantarwa a wannan masallaci mai albarka, kuma yake karantar da mu a sauran gurare daban-daban. A karamakallahu, muna maka maraba da zuwa. Akwai Malam Umar Sallau, wanda shi ma Almisri, muna masa maraba da zuwa. Akwai Imamu wannan masallaci, Malam Abdullahi, shi ma ya samu halarta da na'ibinsa, duka sun samu halarta. To lokacin da bai zai bamu a marabci kowa da kowa ba, duk wanda ya samu halarta da ɗalibai da baƙi da aka gayyato, muna musu maraba da zuwa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Lokacin a taƙaice yake. Abin da yake gaba sai takaitaccen bayani dangane ga tarihin wannan makaranta da aka ramakallahu. Wannan makaranta ta fara ne da ainihin ɗalibai da ba su wuce mutum guda huɗu ba.
Faɗi makarantar da sunan masallacin don mai sauraron wanda ba wajen.
Masallacin Sheikh Jafar Mahmud, wanda ya gina wannan masallacin, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Alhaji Koiran Gajada, wanda yake uba ne duk wani alkhairi da ake gabatarwa a wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Mai gabatar da wannan darasi, wanda kowa ya riga ya san sa, na'ibi ne na wannan masallaci na ɗaya, Malam Suleiman Adam, shi ne ya gabatar da wannan ainihin aiki na fara karantar da al'umma Alƙur'ani, musamman ma na wannan anguwa. Ya yi deciding don a dinga karantar da su Alƙur'ani. Kuma karatun yadda ake yi shine ana buɗe Ƙur'ani da karanta, sannan su karanta. Bayan an gama kuma sai a zo a faɗi ma'ana ma'anoni na Alƙur'ani a fassara. Washe garin an zo sai su karanta kafin a yi ƙari. Da haka aka fara wannan karatu tun daga ainihin Fatiha a kafa wannan karatu har gashi Allah ya nuna mana lokacin da aka zo aka tsoki. Aka ramakallahu, wannan karatu ya ɗauki tsawon shekaru 12 ana gabatar da wannan darasi. Kuma cikin ikon Allah ba a taɓa yin fashin wannan darasi ba, ba a taɓa yin ranar da malam ya zo ɗalibai ba su zo ba, sannan kuma ba a taɓa yin lokacin da ɗaliban suka zo shi malamin bai zo ba. Ko ruwa ko iska, duk halin da ake ciki za a zo a gabatar da wannan karatu. Kuma a karamakallahu, wannan darasi da ake gabatarwa, da zaran an ɗauke wuta Insha Allah za ka ga an kunna janareto a ci gaba da wannan ainihin wannan aiki. Bayan haka aka gabatar da wannan karatu wanda yake aƙalla yanzu wannan makaranta ta ɗauki mutane sama da kusan 200 da wani abu, kusan 300 ake gabatar da wannan karatu. Wasu sun zo sun samu wannan karatu, sun samu ya kai izu 50, wasu izu 40, domin duk wanda ya zo ya ji yadda ake karatun, idan ya koma sai ya ɗauko wani. To da haka karatun ya zo ya girmama. Da aka ramakallahu kusan in ce 80% ko 89% na wannan makaranta gabaki ɗaya 'yan kasuwa ne. Su ne suka tsaya suka jajirce suke gabatar da wannan karatu babu fashi ake ta wannan darasi. Shi ma malam ya ba da gudunmawarsa ba fashi, kullum yana zuwa yana gabatar da wannan darasa a wannan masallaci mai albarka. Kuma cikin ɗalibai da muke da su a karamakallahu muna da ɗalibai daban-daban. Akwai ainihin 'yan sanda, akwai sojoji, akwai DSS, akwai mopol da sauransu dai, akwai alƙalai, akwai manyan mutane na akwai su daban-daban wanda suke gabatar da wannan karatu a wannan guri. Kuma ci gaba, an samu ci gaba a karamakallahu, wanda wasu daga cikin wanda aka samu aka musu transfer, kamar mun samu assistant commissioner da suka zo suka yi karatu a wannan masallaci guda uku daban-daban. Kuma da muka samu ci gaba lokacin da aka fara gabatarwa online, to ana yin karatun nan suna kallo. Yanzu daga cikin wasu ɗalibai da muke gabatarwa yanzu hakan nan suna kallon wannan walima da ake yi. Kuma ana wannan karatu suna kallo yanzu hakan nan magana da nake suna kallo abin da ake. In ana karatun ana karantawa da su. Haka suke, kuma suna bugo waya, wasu daga Kano, wasu daga ainihin Kaduna. Wannan karatu Allah ya sanya masa albarka a karamakan lawa. Akwai mutane daban-daban kamar yadda na faɗa, wanda an yi ne saboda mutanen wannan anguwa. Kuma kash cikin ikon Allah, mutanen da suka gabatar da ba da gudunmawa a wannan guri, kusan zan ce mutanen wannan anguwa in sun kai ba su wuce 5% ba. Duk tsawon shekarun nan da aka yi ana gabatar da wannan karatu, yawanci za ka samu baƙi ne daga wani guri suke zuwa. Muna da ɗalibai daga Gire a Karamakallahu, akwai ɗalibai daga Welcome to Yola, akwai daga cikin Yola, bar cikin gari, abinda suke zuwa daban-daban daga gurare anguwanni daban-daban, Mobil da Misau. Kuma lokaci na yi duk inda suke za ka ga sun karkato hankalinsu sun zo sun ba da wannan ainihin himma na zuwa su koyi karatun Alƙur'ani mai girma. Malam bai taɓa yin fashi a wannan guri ba. Cikin waɗanda aka musu transfer akwai assistant commissioner har guda uku kamar yadda na faɗa. Akwai kuma shi ainihin commissioner na wanda yake komanda na Mopol, Abubakar Suleiman, shi ma yana ciki wayanda aka musu, kuma yana bibiyan mu a yanar gizo na CIP, CPC, I mean ICPC commissioner. Shi ma yana cikin wanda muke karatun nan da shi, kuma yana bibiya kamar yadda na faɗa maka a karamakallahu. Karatu ya yi tasiri sosai. Jinjina ga ainihin su ɗalibai daban-daban, akwai waɗanda suka ba da ainihin gudunmawa sosai a wannan guri. Sannan uwa uba shi wanda ya gina wannan masallaci, gaskiya muna masa addu'a a karamakallahu. Kusan a sati ga baki ɗaya babu ranar da ba a yin darasi a wannan masallaci. Dukkan ranaku da ake gabatarwa za ka samu ana wani darasi, littafin ainihin abin da ya shafi tafsiri, karatun ƙur'ani ɗin da kuma hadisi. Kowane rana dai tauhidi da malamin da yake gabatarwa a wannan masallaci. Kuma wannan ainihin darasi da ake gabatarwa na ƙur'ani kusan darasi ne wanda yake ɗiban mutane da dama. Idan aka zo gabatar da wannan karatu, yana cikin darasi da yake tara mutane sosai, wanda ko shakka babu Malam Suleiman muna maka addu'a da jajircewa da kai na tsayawa yin wannan aiki, da ku ɗalibai da kuka ba da gudunmawa ga baki ɗayanmu. Allah ya sa mu yi hiran wannan zama da muke a gidan aljanna. Allah ya karɓa mana wannan aiki da aka gabatar. Allah Ubangiji ya ji kan ainihin mahaifin shi Malam Suleiman.
Allah ya kai haske kabarinsa, da shi ainihin tun yana yaro mahaifinsa Allah ya masa rasuwa. Kaga gashi a rayuwa ta yi albarka, ya zo gashi yana ta gabatar da irin wannan ayyuka. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba shi kaɗai ba, dukkanin malama da suke karantarwa a duniya baki ɗaya suke karantar da sunna, muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya musu juriya, ya saka musu da alkhairi. Allah kar ya sa su gaji da wannan aiki da suke yi. Allah Ubangiji ya ƙara musu ainihin himma. A karamakallahu, ba tare da na tsawaita ba, dangane ga lokacin takaitacce ne, za mu ainihin mika abin magana zuwa ga shi malam ya mana nasiha a taƙaice na mintuna 20 ko minti 15, saboda ganin lokacin da muke da shi. Insha Allah za a gabatar da wannan aiki. Kafin in ya kammala, sai mu ba dama wa shi ainihin malam ya zo ya yi wasu jawabai a taƙaice. Bayan haka, in ya kammala, akwai ainihin dama da za mu yi da amfani da wannan guri. Akwai wasu ɗalibai banda wa'annan, don wannan an shirya ne saboda manya da suke zuwa su yi karatu. Akwai makaranta da ake gabatarwa wanda ita ma an fara ta ne a wannan masallaci yake karantarwa. To insha Allah za mu ba da certificate ga waɗanda suka haddace Alkur'ani a wannan makaranta ɗin da yake karantarwa. Mutane suna da dama daga cikin ɗaliban nasa wanda suka haddace Qur'ani, wanda kuma su karatun da suka fara daga alifin ba'un suka fara. Tun daga alifin ba'un suka fara wannan karatu har Allah ya kaddara, kuma duka a gurin Malam Suleiman suka yi wannan karatu har suka sauke wannan karatu. Kuma daga ciki ne, alhamdulillah, Allah ya azurta shi, akwai 'ya'yansa guda biyu wanda ba su wuce shekara 7, ɗaya bai fi shekara 10 ba da macen kenan, kuma ɗayan bata wuce, ɗayan bai wuce shekara ina ga 9 ba, wanda kuma Allah ya ba su haddan izu 40. Sun haddace izu 40, hadda mai kyau, ba hadda zuƙu ba, hadda mai kyau. Kuma kaga Allah ya taimake sa, abin da yake yi Allah ya ba wa 'ya'yansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba tare da tsawaita ba, mu miƙa abin magana zuwa ga shi akarmakallahu Sheikh Abubakar Muktar da ya gabatar mana da nasiha na wayannan mintuna da na ambata, minti 20 ko minti 15. Akarmakallahu, fa ne tafaddal mashkur.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka yi wa laƙabi da masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam, wanda aka fi saninsa da masallacin Kwaira Gajada, saboda shi ya gina masallacin kuma yana kusa da gidansa. Sannan a unguwar Dogire za a ce ne? A unguwar Dogire a cikin garin Jimeta Yola, jihar Adamawa. Mun haɗu a nan saboda babban al'amari shine na walima na saukan Alƙur'ani da aka yi tun daga Bakara har Nasi, ko mu ce tun daga Fatiha har Nasi, wanda shi a Sheikh Suleiman ya karantar da ɗalibai da kaɗan-kaɗan domin ya koya musu karatun Alƙur'ani mai girma tun daga shekara ta 2012 har zuwa shekara ta 2024, wato shekara 12 kenan ana wannan karatun. Kuma tun daga farko an fara har an kai ƙarshe, wanda yana ji jiya ne aka yi sauka aka ƙarisa gaba ɗaya. So mun haɗu a nan saboda girmama wannan al'amari. Alƙur'ani littafin Allah ne subhanahu wa ta'ala mai girma, wanda yake an ce minti 15 fa, ni fa da shirin awa 1 na zo. So in ka ga na zarce sai ka mini magana. Alƙur'ani littafi ne mai girma wanda sahabbai suna karanta Alƙur'ani, ba a raba su da karatun Alƙur'ani ko da yaushe. Har ake tambayan wani daga cikin sahabi cewa manzala sama yana barin sahur ɗinsa da ɗan tazara tsakanin sahur da keton alfijir.
Aka ce kamar yaya tazaran yake? Yace kamar yadda zaka karanta aya 50. Kenan su da shi suke lissafi. Lokacin kamar ka karanta aya 50 ko izo kaza ko kaza, saboda kullum suna cikin karatu Alƙur'ani. To sannan duk da haka idan suka zo khatama za su sauke Alƙur'ani, sukan tara mutane a zo a yi saukan, a yi addu'a. Kamar yadda Mujahid yake cewa sahabbai sun kasance idan suka zo khatama, wato sauke Alƙur'ani, suna tara mutane sai a sauke da su a yi addu'a, kuma suna cewa albarka tana sauka a wannan ranar. Anas bin Malik yakan tara iyalensa lokacin da ya zo sauke Alƙur'ani, sai a sauke a gabansu, sai a yi addu'a. To karatu Alƙur'ani ko ba saukewa aka yi ba, rahamar Allah tana sauka, nitsuwa tana sauka da alkhairai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ballantana idan a ce wato sauka ake yi. Muna fata Allah ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa gaba ɗaya. Manzon sama ya ce mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina. Generator ne ko ne ba? Illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Manzala sallallahu alaihi ya ce ba wa'inda za su haɗu a cikin ɗakin Allah, shine ainihin masallaci, ya zama suna karatun Alƙur'ani kuma suna mudarasan sa tsakanin su, ma'ana suna bayyana ma'anoninsa, face nitsuwa ta sauka musu. Sannan kuma rahamar Allah ta lulluɓe su, mala'iku sun kewaye su, kuma Allah ta'ala ya ambace su a wajen waɗanda suke wurinsa. Wannan darajoji ne guda huɗu wanda kowanne daraja ce mai zaman kanta. Duk inda ake karatu Alƙur'ani nitsuwa yana sauka. Nitsuwa ita ce rayuwa. Idan baka da nitsuwa, komin arzikinka, komin mulkinka, komin iliminka, to ba daɗin da kake ji. Shi yasa babu abin da ke sa nitsuwa kuma kaman ambaton Allah, kamar yadda Ubangiji ta ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne zukata suke nitsuwa. To Alqur'ani yana daga cikin ambaton Allah. Suka ce ma shine afdalul zikir, karatun Alqur'ani. To babu abin da muke nema a rayuwarmu sama da nitsuwa da kwanciyar hankali, wanda shine ya addabe mu a nan ƙasan, wasu wuraren baka isa kai bacci ba. Sannan rahamar Allah tana lulluɓe waɗanda suke karatun Alƙur'ani. Rahamar Allah, alkhairansa da albarkatunsa. Sannan na uku, mala'iku suna kewaye masu karatun Alƙur'ani wanda suka haɗu a masallaci suna karanta Alƙur'ani. Mala'iku za su kewaye sunan domin girmama su ne da daraja su. Ya zo a hadisi mala'iku suna shimfiɗa fuka-fukansu ga masu neman ilimi su zauna a kai. To ballantana masu neman ilimin Alƙur'ani. Sannan kuma Allah ta'ala zai ambace su a wajen waɗanda suke wurinsa, a wajen manya-manyan mala'iku. Allah ta'ala zai ce ga can wane ɗan wane yana inda ake karanta Alƙur'ani. To ko gwamnan garinku ne aka ce ya ambace ka a cikin jama'a, kai ka san ya ɗaukaka darajanka. Ballantana a ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Lokacin da manzo sama ya ga Ubay bin Ka'ab, ya ce Allah ta'ala ya umurce ka, ya umurce ni in karanta da kai lam yakun alladhina kafaru suratul bayyina. Ya ce Allah ta'ala ya ambaci sunana, manzo sama ya ce i, sai fashe da kuka kawai saboda daɗi. To Allah zai ambaci sunanka idan kana zuwa inda ake karanta da Alƙur'ani. Wannan falala ce mai girma, ba don komai ba saboda magana ake ta Alƙur'ani. Alƙur'ani maganar Allah ce. Maganar Allah ko ba za ka haɗa ta da wani abu daban ba. Kamar yadda Ubangiji ta lace wa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta tasma kalam Allah. To da haka Alƙur'ani maganar Allah ne. Hatta yasma kalam, me na faɗa ne? Wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ka bashi amana, to ka bashi amana ya shigo garin Madina har ya ji maganar Allah, ma'ana ya ji Alƙur'ani. Alƙur'ani littafi ne da Ubangiji ta ya saukar da shi daga sama.
Kuma daga Lauhil Mahfuz, domin ya zama shiriya ga al'umma. Tuntunin Alƙur'ani yana Lauhil Mahfuz, yana cikin wanda ya taɓa ba. Alƙur'ani yana Lauhil Mahfuz kamar yadda Allah ta'ala ya ce bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Ai ba a ji. Wannan yana yi? Ga wani a nan, wannan na masallacin ne gashi ya ɗauke.
Ba zai yi recording. Zai clear. Recording din zai clear.
An samu matsala. Na mun sani na mun kawo babban shi Baitul Izza a saman duniya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40 kuma ya zama annabi. Allah ta'ala ya yi haka ne domin girmama Alƙur'ani, don ya girmama sha'aninsa. Da yana Lauhil Mahfuz kamar yadda Allah ta'ala ce bal huwa qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Aka kawo shi mala'iku su gan shi cewa za a saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi don a girmama shi, a girmama sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka kawo shi, sannan daga nan aka dinga saukar wa manzon Allah sama da a hankali a hankali Alqur'ani har aka saukar masa da shi gaba ɗaya. A shekara 10 a Makka ana saukar, 13 ana saukar da Alqur'ani a Makka, a Madina kuma shekara 10. Kuma Allah ta'ala ya saukar da shi a hankali a hankali gwargwadon yadda ake buƙata domin su karɓi Alƙur'ani da kaɗan kaɗan ya tabbata a zukatansu, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqrahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Allah ta'ala ya ce mun saukar da Alƙur'ani da gaskiya, ma'ana gaskiya ne a cikinsa, kuma da gaskiya muka saukar da shi, ba a rage ba, ba a daɗa ba. Yanda Allah ta'ala ya saukar da shi daga Lauhul Mahfuz haka aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko mun aiko ka don ka zama mai albishir da aljanna ga wanda ya bi, mai gargaɗi ga wuta ga wanda wato ainihin wato ya saba wa Allah, ya saba wa Alƙur'ani. To sai Ubangiji ta ce mun saukar da Alƙur'ani nan da kaɗan kaɗan don mu tabbatar da zuciyanka da Alƙur'ani, mu ƙarfafa zuciyanka da Alƙur'ani, shi yasa muka jeranta shi jerantawa. To wannan shi ke nuna maka in kana son ka koyi Alƙur'ani kuma ya tabbata a zuciyanka, to dole sai ya zama da kaɗan kaɗan. A to mu kashe, mu rage loading mana, ba generator mana? Nepa ne? Ok, yanzu a koma nepa ba? Shikenan. So, Abdullahi bin Mas'ud yana cewa mun kasance muna koyan aya goma goma ne daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan mun karɓi aya 10 nan ba ma ƙetarewa, wato ba ma wuce aya 10, sai mun haddace su, mun fahimci ma'anansu ko mun yi aiki da su. A haka suke haddace Alƙur'ani. Sai ce fata'allamna al-ilma wal amala ma'an, sai muka koyi ilimi da aiki gaba ɗaya. Saboda haka Qur'ani yana tafiya da aiki, a kaɗan kaɗan ake koyansa don ya tabbata a zuciyanka kuma ka riƙe shi, sannan kuma ka yi aiki da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙalubalanci waɗanda suka ƙalubalanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Alƙur'ani nan ya ƙirƙiro shi ne ko ya kwafo shi ne a wani waje. Allah ta'ala ya ce su zo da irin Alƙur'ani, ba su iya zuwa da shi ba. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Ko da mutum da aljan da su haɗu su zo da irin Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da shi ba. Wannan ya gagare su, ya ce su zo da surori 10 kawai na Alƙur'ani. Am yaquluna iftara qul fatu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Suna cewa kai kai kirkiri Alƙur'ani, to su zo da sura mana ko da ƙwaya 10 ne irin Alƙur'ani, su kira duk wanda suka ga dama wanda ba Allah ba a ciki. Ba su iya zuwa da wannan ba. A ƙarshe ƙalubalance su ko da da sura guda ɗaya kamar Suratul Kautsar, suran da tafi kowace gajetta, su zo da irin ta na Alƙur'ani, ba su iya zuwa da shi ba. Shine wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Idan kuna shakka alqur'ani ba daga Allah ba ne, to ku zo da sura ƙwaya ɗaya wani irin na alqur'ani, ku kira ainihin gumakanku da sauransu su taimake ku akan wannan. Duka dai suka kasa zuwa da wannan, wanne yake tabbatar da cewa alqur'ani daga Allah ne subhanahu wa ta'ala. To Ubangiji ta'ala ya saukar da alqur'ani daga Fatiha har zuwa ƙarshe tun a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Surorin da suka sauka a Makka ana ce musu Makkiya, wanda suka sauka kafin hijira, wanda kuma bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi suka sauka ana ce musu madaniya, ko da a garin Makka suka sauka, in dai manzon sun riga koma Madina, to wannan surorin sunan su madaniya. Ayoyi na farko da suka fara sauka su ne ayoyi guda biyar na suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan su ne ayoyi na farko. Aya ta ƙarshe da ta sauka ita ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ita ce aya ta ƙarshe da ta sauka. Manzo sama bai bar duniya ba sanda Qur'ani ya kammala. To amma lokacin da manzo sama bar duniya ba hada alqur'ani a wuri guda ba. Alqur'ani yana kirazan sahabbai, sai dai an rubuta shi ɗaiɗaikun rubutawa, wanda wani yana da sura kaza, wancan yana da sura kaza, wancan yana da sura kaza. Haka alqur'ani yake. Amma bayan manzo sama ya bar duniya, sai na Abubakar ya karɓi khalifanci, sai aka yi mawqi'atul yamama, wani yaƙi aka yi wanda aka yaƙi wanda suka yi ridda suka bar addinin musulunci. To ana aka kashe mahaddata alqur'ani wanda sun kai mutum 70. Sai na Umar sai ya ce wa sai na Abubakar ya kamata a haɗa alqur'ani wuri guda, domin wannan kashe sahabbai da aka yi mahaddata alqur'ani mutum 70 ya bani tsoro, ina tsoron kada abin ya ci gaba a haka, a kashe mahaddata alqur'ani su kare ya zama alqur'anin babu shi. Sai na Abubakar ya ce to ai zan yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi bai yi ba ne. Sai na Umar ya ce masa ai alkhairi ne. Suka dinga ja in ja daga baya har ya gane cewa alkhairi ne, ya yadda aka haɗa alqur'ani a wuri guda, da sharaɗin duk ayan da za a rubuta a matsayin alqur'ani sai ya zama sahabbai sun haddace ta kuma akwai wanda ya rubuta ta. To da haka idan an zo kai ka haddace aya kaza, wane ma ya haddace, to sannan kuma a ina take a rubuce, akwai wanda ya rubuta ta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, sai an samu wannan. Sai da aka zo aka haɗa alqur'ani an samu na rubutu da wanda aka haddace, sai ayan laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, ita sahabbai sun haddace ta amma kuma an kasa samun ta a rubuce. Zaid bin Thabit da yake jagorantar hada alqur'ani ya ce bare sa ta alqur'ani ba sai an samu a rubuce, har aka samu Huzaifatu bin Yaman al-Ansari yana da wannan a rubuce, yana wani gari da ya zo sai ce ai shi gashi nan ya rubuta ta tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka aka hada aka rubuta alqur'ani, wanda babu shakka alqur'ani da muke karanta wannan daga Allah ne subhanahu wataala, kuma shine alqur'ani da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka rantse ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan alqur'ani da muke karantawa shine mala'ika Jibril ya saukar wa manzon sama shi, ba za ka yi kafara ba ko da guda ɗaya. Sannan idan kai shakkan wani harafi ƙwaya ɗaya ko kalma na wannan alqur'anin ba qur'ani ba ne, ka kafurta, ka fita daga musulunci gaba ɗaya. Lokacin da aka rubuta alqur'anin an rubuta shi akan ganye da ainihin ƙashi, irin abin da ake cewa allon ƙashi na dabbobi, da fata da itatuwa, saboda babu takardu. Har zamanin sai na Usman mutane sun shiga musulunci da yawa wayanda ba Laraba ba suka dinga karanta alqur'ani da yarensu, aka dinga shigar da wasu yarurruka na Laraba cikin alqur'ani, ana bata alqur'ani. Sai Huzaifatul Yaman ya cewa sai na Usman ya kamata a rubuta alqur'ani nan a kofe shi kofi masu yawa a watsa cikin manya-manyan birane na musulunci domin a karantar da mutane. Ce ina tsoron su je su canja alqur'ani, suna saɓani akan karatu alqur'ani, shakin suna kafurta shashi, domin daga baya qur'ani zai zama wani iri, kuwa zai karanta shi yadda ya ga dama, mutane su halaka. Sannan sai na Usman ya yadda aka karɓo wancan qur'anin a wajen Hafsa ya Sayyidina Umar, matar manzala sa a wurin ta aka bari aka ara, aka yi kofi guda 6 ko 7 aka watsa a cikin birane, aka ci gaba da karantar da mutane alqur'ani. To wannan alqur'ani ake ce masa al-Mushaf al-Uthmani, kuma shine har yanzu nan ake kufa, Ake karantar da shi, kuma shine alqur'anin da Allah ta'ala ya saukarwa wannan al'umman, wanda ya ce alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alqur'ani littafi ne daga Allah wanda babu shakka a cikinsa, kuma shiriya ne ga masu tsoron Allah. Sannan abu na biyu, sai zan ɗan taɓo kaɗan daga cikin ladduba da ya kamata a yi wa alƙur'ani. Abu na farko, ana son yawan karanta alƙur'ani, yawan ta karanta shi, saboda yawan karatunsa shi zai tabbatar da shi, shi zai yaɗa shi, kuma zai tabbatar da lada da albarkan da ake samu a cikin alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara min kitabillahi harfan falahu hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani yana da lada 10. Yace baran ce alif lam mim harafi ba ne, a in ka ce alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10, lada 30 kenan. In ka ce alhamdu kawai kana da lada 50. Saboda haka iya gwargwadon adadin abin da ka karanta na rufa, iya gwargwadon ladan da za ka samu. Sannan yawan karatun alqur'ani yana sa alqur'ani ya cece ka ranar alkiyama, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi cewa iqra alqur'ana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Ku yawaita karatun alqur'ani domin karatun alqur'ani zai ceci mai karanta alqur'ani, zai ceci mai karanta shi ranar alkiyama. Allah ta'ala zai ce ya Allah, na hana shi bacci da daddare ka ba abin nan. Qur'ani zai ce ya Allah, na hana shi bacci da daddare, ka bani cetonsa. Sai Allah ta'ala ya bashi ceton mai karanta shi. Da wannan ne malamai suka ce akwai lokutan da aka fi son karatun alqur'ani. Abu na farko shine lokacin sallah, saboda sallah ita kanta ibada ne, in ka sa karatun alqur'ani a ciki kuma ka ƙara ibada kan ibada. Sannan na biyu ya zama da daddare, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare kai tahajjud da alqur'ani, ma'ana ka karanta alqur'ani kana idon ka bacci, kai ta nafila cikin dare da alqur'ani, Allah ta'ala zai tashe ka da wani babban matsayi ranar kiyama, shine babban ceto wanda za a ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da daddaren kuma an fi son ƙarshen dare, sannan ana son kuma tsakanin magariba da isha, duk lokacin da nitsuwa na karatun alqur'ani, da irin bayan asubahi da sauransu. Mutum ya zaɓi lokuta da yake da zai samu nitsuwa domin ya karanta alqur'ani, ko ya karantar ko kuma ya koyi karatun alqur'ani. To ana buƙatan yawaita karatun alqur'ani. Sannan ana son haddan alqur'ani, mustahabbi ne ka haddace alqur'ani, kuma a cikin al'umma dole a samu mahaddata alqur'ani. Allah ta'ala ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Mun sauƙaƙe alqur'ani don a haddace shi, akwai wanda zai gwada mu taimake shi? Ɗaya daga cikin tafsirin aya, akwai wanda zai gwada mu taimake shi? Shi yasa babu al'umman da aka sauƙaƙe mata haddan littafinta sai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yara ƙanana ɗan shekara 10 yana iya haddace alqur'ani, amma at-taura da injila ba sa iya haddacewa. Uzairu da ya haddace at-taura sai suka ce ɗan Allah ne, suka ce Allah ne ma. Lokacin da suka nemi at-taura suka rasa, sai kawo ta da ka aka rubuta, suka ce in ba ɗan Allah ba wa zai iya yin wannan? Sai suka ɗauke shi abun bauta, suka ce ɗan Allah ne. Kuma gashi nan ‘ya'yan miskine suna haddace alƙur'ani, ‘ya'yan jahilai ma wani bai haddace ba ma ɗansa kuma ya haddace alƙur'ani. To Allah ta'ala ne ya sauƙaƙe mana wannan, kuma wannan alheri ne, albarka ne a cikin al'umma a samu haka. Shi yasa alƙur'anin bai zai ɓata ba, ko da wani ya rubuta shi a bisa kuskure, yaro ƙarami sai ya zo ya ce maka ai wannan akwai kuskure a nan, ba haka yake ba. Saboda Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare alƙur'ani, kuma zai kare shi da su wanda suka ɗauki alƙur'ani ne suka haddace shi. Ubangiji ta ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da alƙur'ani kuma mu ne za mu kiyaye alƙur'ani. Wa innahu latanzilu rabbil alamin wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Alƙur'ani littafi ne gagarau, barna ba ta zuwa ta gabansa ko bayansa. Babu wanda ya isa yau ya zo ya canja wani harafi alƙur'ani ko ya ƙara, bai zai yi ba. Inda wani zai iya canjawa ko ya ƙara, da Yahudawa sun canja alƙur'ani, don suna da dabaru da wayo, za su iya tura a karanta, wasu su karanta alƙur'ani su canja, sai ya zama ƙur'anin da ake buga mana muna karatu sai ya zama ba wannan alƙur'anin ba ne, an canja mana shi, ba za su iya ba. Inda za a iya canja alƙur'ani, da 'yan shi'a sun canja alƙur'ani, don suna da cewa alƙur'ani nan bai cika ba. Akwai wata sura da aka soke, suratul wilaya ko wasu ayoyi, amma sun kasa ko a ƙasar da suke da iko Sun kasa su buga Alƙur'ani su sa wannan suran da suke cewa babu ita a dinga sayarwa a kasuwa. Wannan Alƙur'ani namu ne, shi ne suke karantawa, sai dai a baki su ce bai cika ba, amma ba su isa su rubuta nasu su shigo da wani abu ba. Kuma duk abun da za ka sa wanda ba Alƙur'ani ba, da an karanta shi ma za a ji cewa kai, wannan ba Alƙur'ani ba ne, bai yi daidai da irin Alƙur'ani ba, kuma bai yi kama da Alƙur'ani ba. An ce Musailamatul Kazzab ya taɓa cewa an masa wahayi, an sauka masa da Suratul Fil, yana cewa: "Alfilu wa malfil wa ma adraka malfil, lahu dhanabun qasirun wa khurdumun tawilun wa uzunani ka'annahuma mirwahatani." Wai giwa, wa ya sanar da kai giwa? Menene giwa? Tana da ɗan jela gajere da dogon hanci da kunnuwa guda biyu kamar mafifici. Duk bayani ya ƙare ya me a fi siffar ta giwa. Kaga bai daidai da Suratul Fil na Alqur'ani ba. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul. In kana karatu Alqur'ani daban ne. Haka nan inda za ka ɗauko surorin da ya kwaikwayon alfil wa malfil, ka ɗauko Alhaqatu malhaqa, za ka ga ya sha bamban da nasa. Alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa, kazzabat Samud wa Adun bil qari'a, fa amma Thamud fa uliku bi taghiya, wa amma Adun fa uliku bi rihin sarsarin atiya, sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma, fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya, fa hal tara lahum min baqiya, har zuwa ƙarshe. To ba wanda ya sai da irin Alƙur'ani. To yawan karanta shi da karantar da shi da ake yi da haddace shi da ake yi shine yake kare mana wannan littafi mai girma har duniya ta tashi, wani bai isa ya canja shi ba. Shi yasa manzo sun ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Mafi alkhairin ku shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani kuma ya koyar da shi. Dole ka zama cikin ɗaya guda biyun nan, ko dai kana karantar da Alqur'ani ko kana koyon karatun Alqur'ani. Amma in baka ɗaya daga ciki, to babu alkhairi a tare da ka. Koya, kana koyo kuma kana karantarwa, kuma kowanne yana da daraja. Manzala sun ce: "Almahiru fil Qur'an ma al safratil kiramil barara, wallazi yatata'u fihi lahu ajran." Wanda ya kore Alqur'ani yana karantawa, to wanda yana tare da mala'iku jakadun Allah, su suke taka masa baya, su suke gefe da gefensa, kamar yadda idan gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babba mai matsayi yake tafiya, za ga security gefe da gefe, gaba da baya. To shi ko mahaddaci Alƙur'ani wanda ya ƙure a cikinsa, mala'iku ne masu masa wannan, su ne securitinsa. Kaga wannan daraja ne. Yace to wanda yake karanta shi da ƙyar da ƙyar yana koyonsa kuma yana da lada biyu: ladan da ƙyar da ƙyar ɗin, wahalan da yake yi sha ɗin, da kuma ladan karantawa. Saboda haka Allah zai ninka masa ladansa sau biyu, amma darajarsa bata kai ta wancan ba wanda ya ƙure ya a cikinsa. To kaga akwai buƙatan a yi ta karatun Alƙur'ani. Sannan ka karanta Alƙur'ani da ikhlasi tsakaninka da Allah, ibada ce kuma don neman lada kake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, sai ya samu wasu mutane suna karatun Alƙur'ani. Sai ce: "Iqra alqur'ana min qabli an ya'tiya qaumun yuqimunahu iqamata alqidahi yata'ajjalunahu wa la yata'ajjalunahu." Yace ku ci gaba da karatu Alqur'ani tun kafin wasu mutane su zo, za su dinga seta Alqur'ani yadda ake seta kibiya, kamar kana son ka harbi abu, ma'ana za su karanta shi yadda ake so, amma suna neman buƙatansa na gaggawa, ladan na gaggawa na duniya kenan, ba lada na jinkiri na lahira ba. Wato suna yi don a ba su abun duniya, ba don su samu lahira ba, ko don su samu ɗaukaka ta duniya, ba ɗaukakan lahira ba. To dole ne a karanta Alƙur'ani da ikhlasi tsakani da Allah, saboda Alƙur'ani littafi ne da ake karanta shi don neman lada, ibada ne. Sannan na biyu, ana so yanzu a karanta Alƙur'ani kai tartili, saboda Ubangiji ta lace wa rattilil qur'ana tartilan. Ka karanta Alƙur'ani kana jeranta shi jerantawa, tare da cewa ya halatta a karanta shi da sauri, shine hadar, ya halatta, amma yadda aka fi son sa shine ka karanta shi da tartili, ma'ana a hankali a hankali, yadda zai dinga shiga zuciyanka kuma yana shiga zuciyan mai sauraronka. Amma kana yi a gurguje irin yadda wasu gardawa suke yi, wanda mutum zaka ji fa fa baka jin ma harafin yadda yake faɗa, to wannan ka ya saba ka'idan ma karatu, domin ba ma irin karatun da ake na sauri, don ko na saurin dole ka dinga fidda wato harufa da kalmomi suna fita da sautin harafin yadda ake son sa. Amma wanda ake da sauri, ana yi da sauri da sauri, to wannan gaskiya Ana wato cin haƙƙin wato karatun. Wani ma in bai saurara ba zai gane me kake wato ainihin me ake faɗawa. Sannan ana son a rera Alƙur'ani yadda zai yi daɗi a wajen mai karantawa da wajen mai sauraro. Saboda maza su ce laysa minna man lam yataghanna bil qur'ani, aw ta riwayan yajharu bihi. Baya tare da mu wanda baya rera Alqur'ani, baya fito da harufansa da qira'ansa yadda ake so. Saboda haka zaka rera shi, ka karanta shi yadda mu'jizansa za ta bayyana. Shi yasa idan ana karatun Alqur'ani daban ne zaka ji da sauran wato wani littafi da ake karantawa. Sauran littattafai inda za a karanta maka yanzu, wannan ya karanta, wancan ya karanta, ai kaga duk abun ɗaya ne. Amma Alqur'ani in wannan alaramman na karantawa muryarsa daban, wani ya zo wata muryar sai ka ji kaman ba Qur'ani ba ne, wani ya zo sai ka ji daɗin daban. Maganar ɗaya ce amma sautin kuma daban-daban, kuma yana ƙara ƙayatar da shi. Alkalamu kalamul bari wal qawlu was sautu sautul qari. Maganan ta Ubangiji ne amma sautin na mai karantawa ne. Saboda haka kowa kuma in ya zo yana karatu yana ƙawata Alƙur'ani, sai ka ji abun yana burge ka, ya sha bamban da duk wani abu da zaka ji a duniya. In dai a kunnenka zaka ji, to babu abun da ya kai Alƙur'ani wato ainihin daɗi, kamar yadda maza suke cewa mutum bai ji abu da kunnensa ba ya saurara mafi daɗi kamar kyakkyawan murya lokacin da ake karanta wato ainihin Alƙur'ani. Ya zo hadisi: zayyinu aswatakum bil Qur'an, ku ƙawata sautin ku da karatun Alƙur'ani. To shi yasa kake ga ba a kosawa da Alƙur'ani. Fatihan nan tun yaushe, tun da aka haife ka kake jin Fatiha, har yanzu in ana karanta ta kana jin daɗin ƙira'anta. Haka nan sauran surori in ana karantawa. Shi yasa Imamu Shaɗi yake cewa wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Alqur'ani shine fiyayyen magana wanda ba a kosawa wajen karanta shi, maimaita shi ma ƙara masa kyau yake. Yanzu ka lura komin daɗin wa'azi, in ka ji shi yau, a gobe ka ji shi jibi, sai ko a gidan rediyo ake sawa sai ka ji kai Allah ana sun cika maimaitawa, inda da a sa sai ka tafi wani wuri daban. Amma Qur'ani ko kullum ake maimaita shi, kullum ƙara wato ainihin jin daɗin sa kake yi. Abu na ƙarshe, tun da zuwa nuna min lokaci yayi, akwai buƙatan a dinga sauraron karatun Alƙur'ani. Idan baka iya ba, akwai wanda suka iya, ka je ka ji ƙira'ansu, ko a sallah, ko a masallaci ana karantarwa, ko a gidan rediyo, ko a talabijin, ko a wayarka. Ka zama mai sauraron Alƙur'ani a lokacin da ake yin sa. Wannan zai ƙara maka imani, zai ƙara maka wato ainihin tsoron Allah. Ubangiji ta ana cewa wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alqur'ani ku saurara, ku ji, ku nitsu, ku saurari karatun Alqur'anin, ku yi shiru domin a muku rahama. Kenan a sai idan kana sauraron karatun Alqur'ani kana samun rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ya ce wa Abdullah bin Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani, ya ce iqra alayya alquran, karanta min Alqur'ani. Sai Abdullah bin Mas'ud ya ce a aqra alayka wa alayka unzil, ya Rasulullah, in karanta maka Alqur'ani alhalin kai aka saukarwa Alqur'ani? Ai kafi ni sanin Alqur'ani kuma kafi ni qira'a. Domin wanda suka saurari karatun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ba su taba jin qira'a mai daɗi irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wanda ya kai shi ya karatu Alqur'ani. To sai ya ce Abdullahi bin Mas'ud, ya ce uridu an asma'ahu min ghairi, ina son wani ya ji shi daga wani na, saboda haka ka karanta min, ni ina son wani ya karanta na ji. Shikenan sai fara karanta masa Suratul Nisa'i. Yana ta karatun Suratul Nisa'i, yana karantawa har ya zo fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Sai karanta masa har ya zo kan wannan aya. Ma'anar ayan, yaya halin mutane zai kasance lokacin da muka zo kowace al'umma da mai mata shaida, mai shaida a kanta, kai ko muka zo kana mai shaida akan wannan al'umma. Shikenan manzo sama sai ya ce masa hasbuka al'an, ya ishe ka yanzu. Yace faltafattu fa iza ainahu tadrifani. Yace na waiwaya na ga manzo sama sai na ga idon sa yana zubar da hawaye. To wani lokacin in kai kake yi ba za ka ji ya ratsa ka kamar yadda in wani ne yake karatun ba. So akwai buƙatar ka dinga sauraron masu karatun Alƙur'ani. Ƙur'ani zai yi tasiri a zuciyanka, za ka samu nitsuwa kuma za ka samu ƙarin imani da rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu albarka Alƙur'ani, Allah ya ba mu rahama da ke cikin Alƙur'ani. Kuma lalle wannan makarantar za mu iya cewa ita ce wato tilo irinta a nan garin. Wanda dai za a ce dai manya ake karantarwa, kuma tun daga farko har an kai zuwa ƙarshe ba makarantu na hadda Alƙur'ani na yara ba.
Amma wasu garuruwa mun sani akwai. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ƙara mata albarka, ƙara masallacin albarka, da malamai da malamin da yake karantarwa da sauran wanda suka bada gudunmuwa wajen ci gaban wannan karatu na Alkur'ani. Ubangiji ta'ala ya haɗa mu a cikin ladan gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari nasiha daga bakin Sheikh Abubakar Muktar, Allah ya saka da alkhairi. To ganin lokacin dai a taƙaice ke, insha Allah za mu gayyaci a malama da kuma shi kwamishina, wanda za mu ba su mintuna bibbiyu saboda ganin lokacin ya riga ya tafi, za su tofa albarkacin bakin su insha Allah. Mutum na farko dai da za mu kira ya zo ya gabatar da wannan ainihin jawabi na minti 1 ko 2 shine ainihin Dr. Muhammad Umar Sambo, Sarkin Sa'i na Gombe, Deputy Chief Registrar na Court of Appeal, wanda ya samu wakilcin Malam Bello, yana da mintuna 1 zuwa 2 insha Allah.
Okay, yana da.
Malam Bello ya samu. To alhamdulillah, baya nan kafin ya zo. To bismillah, yana da mintuna 2.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ai tura ni ne na yi godiya na musamman Deputy Chief Registrar, Court of Appeal, Yola Division, Dr. Muhammad Sambo, Sarkin Sa'in Gombe. Ya ce ya gode sosai da aka yi inviting nashi zuwa wannan walima, amma tafiya ya ci masa, dole ne sai ya je wannan tafiya. Yana godewa sosai, sannan kuma ya gode sosai inviting nashi da aka yi da karrama shi da aka yi. Ya gode, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa Qur'ani ya cece mu gabaki ɗaya a ranar tashin kiyama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wanda yake da minti 2 nan gaba shine ɗaya daga cikin manyan malamanmu, kuma wani malamin da yake karantarwa a wannan masallaci mai albarka, shine Malam Muhammad Nasir, wanda aka fi sani da headmaster. Akramakallahu, falyatafaddal mashkur.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa godiyar mu ga Allah madaukakin sarki wanda ya ƙaddari halartar mu wannan guri na alkhairi, guri na karatun Alƙur'ani mai girma, wanda kuma guri ne abin koyi ga sauran masallatai da ma sauran al'umma, ganin cewa magidanta maza wanda aka san suna da sungulloli da nauye-nauye a kansu, su ba da lokaci a zo ana karantar da su Alkur'ani mai girma tun daga suratul Fatiha har a zo minal jinnati wan nas. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Mu da muke darussa a wannan guri, abin farin ciki ne gare mu ganin cewa muna ba da gudunmuwar mu lokaci zuwa lokaci a wannan guri, kuma ya zanto guri ya rayu irin wannan. A madadina da sauran 'yan uwa da muke darussa a wannan guri, muna ƙara addu'a cewa Allah ya ƙara wa wannan guri albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan da aka yaye kuma su yi sanadiyar zuwan waɗansu wanda za a ci gaba da laƙana mana Alƙur'ani Alal aƙalla ko da mutum ya zama arama, amma at least dai in ya zo sallah zai karanta Alƙur'ani kamar yadda ya kamata a karanta. Ba buƙatar sai an jawo ayoyi da hadisai, duka malam ya yi waɗannan bayanai. Shi malam da ya halarci wannan majalisi kuma ya ƙarfafa mu, ya ƙarfafa ɗalibai da suka yi wannan karatu, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna fata wato waɗanda suka ɗauki wannan darasi su ma su je su buɗe majalisi a inda suke, su karantar da wanda ya kamata su ma su karantar, sai ga albarkar ta yi yawa, kuma iya karatun Alƙur'anin ya yi yawa. Wannan zai sa duk lokacin da aka ce ga masallaci liman bai samu zuwa ba, a kowace sallah ce ta bayyane ko ta bayyane ko ta ɓoye, ba za a samu matsala wajen samun liman ba. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sanya albarka, albarkar da ke cikin Alƙur'ani Allah ya ƙara saukar mana. Muna kuma amfani da wannan haɗuwa tamu, muna tawassuli, muna roƙon Allah ‘yan uwanmu mutanen Borno, jihar Maiduguri, jihar Borno, da suka samu ibtila'i na ambaliyar ruwa, Allah maɗaukakin sarki ya mayar musu da mafi alherin abin da suka rasa. Rayuka da aka rasa Allah ji kansu. Mu kuma da ake ta hasashen zai zo, zai zo da sauran gurare, muna roƙon Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah maɗaukakin sarki ya mana albarka. Wa sallallahu wa sallim barak ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsani ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Wanda za mu kira na kusa da ƙarshe, wanda daga shi sai ainihin shi Malam Suleiman ɗin, kafin nan kuma to insha Allah wanda za mu miƙa masa abun magana, amma kafin nan muna marabtar Imam Ustaz Safiyanu ya halarci wannan majalisi. Malam, muna maka maraba da zuwa. Wanda za mu kira shi ne babban mai bawa gwamna shawara na harkoki da ya shafi na addini, Imam Ali Mamman, shi ne wanda zai gabatar mana da jawabinsa na mintuna 1 zuwa 2 a karamar Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا الكريم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni abin da zan bayar a nan, wa'azi malam ya mana, fatan alkhairi Malam Muhammad Nasir ya yi mana. Tunda an ce ni mai ba da shawara ne, zan ba ku shawara firi. Ni dai tunda na san makarantun makaranta na maza, kuma wadda suka san muhimmancin leda bag, ban taba jin an yi karatu har an kai ƙarshe ba sai a wannan masallaci. Don da yawa makarantun za ka ga kafin ka ce kwabo, iyakaci su ce kai malam bai san me ake ciki ba, balle wannan lokaci. Saboda haka ina daɗa ba da shawara, tunda shi karatun Alkur'ani babban fa'idarsa ka karanta ka karantar. Ku wanda kuke da wannan dauriya na shekara 12, to ya kamata kuma ku je anguwanku, tunda an ce waɗanda suke wannan anguwa ba su kai kashi 25 ba. Eh? Ba su kai kashi 5 ba, saboda haka kaga 'yan bakin haure ne mafi yawa daga ciki. Saboda haka su je gurarensu su tabbatar da cewa sun kafa irin wannan. Kuma ina kira ga shi malam ya dada wallafa shawarwarinsa gurin ganin cewa irin wannan karatu ya yi gaba ko ta ci gaba. Abin da yake faruwa, kamar yadda malam ya faɗa, wasu jihohi ana samun irin wannan karatu daban-daban yana ɗorewa, amma wannan karo a wannan ƙasa ko a wannan jiha, wannan ita ce ta farko.
Saboda haka muna muku fatan alkhairi, kuma muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Ni dai tawa shawara kenan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari advisor na gwamna harkar religion affairs ya gabatar mana da ainihin jawabansa. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu wanda za mu kira shine Imam Ustaz Safiyanu, yana da mintuna 2, sannan sai mu kira malam a gurguje.
Su canja da malam, su canja da malam, canja da yawa.
Kai wakilin malamai ne.
الحمد لله، الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Ni ma ɗin zan tsaya ne a inda shi Malam Ali ya tsaya, don Balarabe ya ce la hijrata ba'dal fathi. Shi malami na gaba da mu, haka malamai suka ce, da wani mutum ya zo ya sharhan Fathul Bari na Buhari, da malamai suka duba suka ce la hijrata ba'dal fathi. To dukan mu malaman nan ba mu isa Malam Bakar Mutar ya yi karatu ba mu ce wai za mu zo mu ɗibi wani abu da ya rage bai faɗa ba. Da haka Allah ya yi mana baiwa babban malami a nan irinsa, muna roƙa masa alkhairi, muna roƙa masa lafiya, muna roƙa masa zaman lafiya. Allah kuma ya ja kwanansa, ya yi masa rayuwa mai amfani, ya daɗa amfanan jama'a. A matsayina na wakilin malamai, malamai ku zan yi magana da ku, amma magana ɗaya ne. Mal ilmu illa al'amalu bi, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, wallahu bi kulli shay'in alim. Bai ilmi bai da wani amfani sai aiki da shi. To in kuma ka san kaɗan, ka ji tsoron Allah, ka yi aiki da shi, sai Allah ya baka da yawa. Don Allah ke wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Umaru ibn Abdulaziz ya ce taksiruna an amali bima alimna, walau amilna bima alimna la urithna ilman la taqumu bihi aqdamuna, liqawlihi wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Yace mun taƙaita ne malamai, ba mu aiki da ɗan kaɗan da abun da muka sani. Da muna aiki da abun da muka sani, da Allah zai gadar da mu ilimin da jikinmu bai iya tashi da shi. To shine Allah ya ce don faɗin Allah ne wattaqullaha wa yu'allimukumullah. To don haka ina muku fatan alkhairi. Lokacin da muka zo muka fara tajwid a garin nan, mun sha wahala da gwagwarmaya da yawa. Amma gashi yanzu in ka bi mutum ya karanta warar lalin dai sai ka mai da sallan. Wannan duk ya faru a nan. Kuma abin da shi mana yake, dattijai wanda suka san muhimmancin leda bak a taru a yi karatu haka har a dire, to a nan makaranta aka fara. Domin a ni na karantar amma a zaure, kuma na karantar da yara. Wani dottijo ɗaya shine limamin zangon nan da ake cewa Ahmadu Gwanja, ya sauke ta wurina.
Akwai ɗan Alhaji Gidado Adamawa, yana injiniya, civil engineering, shi ma ya sauke a wurina. Akwai Anas ɗan Usman Ibrahim, shi ma ya sauke a wurina. Akwai ƙaninsa, shi ma ya sauke a wurina. Akwai Shu'aibu Idris, shi ma ya sauke a wurina. Amma dai a makaranta da tara irin wannan alkhairi a nan ne ta fara. Don haka na gaya muku kuma na zo a nan sau bakwai ina shauraron karatu, amma ko malam ɗin bai sani ba. To don haka Allah ya saka da alkhairi. Kuma abun mamaki, da ya fara a nan, wurare da yawa, masallatai da yawa, musamman naku na ƴan Izala, sun fara ba su iya yi ba. Wallahi sun watse, ba su yi ba, amma naku Allah ya albarkace shi. Don haka abun alfahari ne. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل ولكم ولسائر المؤمنين، فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari babban Imam Ustaz Safiyanu, Allah ya saka da alkhairi. Ta abin da yake gaba shine sauraron shi malamin da ya ɗauki wannan ragaman aiki ya gabatar da karantar da wannan ɗalibai. Shi ma yana da mintuna ɗan kaɗan da zai zo ya ɗan jawabi kafin rufe wannan ainihin majalisi. Malam Suleiman Muhammad Adam, falyatafaddal mashkur.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Yan uwa, wani abun mamaki a taƙaice, jiya gaba ɗaya yadda na ga dare haka na ga rana. Tsaban farin ciki, na gagara yin bacci, farin ciki kawai. Kullum fata na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna min ran da za mu iso wannan sura ta Bakara da muka karanta a jiya. To alhamdulillah, alhamdulillah, yabo da jinjina su tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da kuma salati ga fiyayyen halitta manzonsa sallallahu alaihi wa sallam. To a taƙaice yan uwa, muna godiya ta musamman ga waɗanda suka halarci wannan taro, musamman shi akarmakallahu Sheikh Abubakar Mukhtar da kuma Imam Mala Ali Mamman, sa'annan kuma da kwamishina da sauran 'yan uwa da suka zo. Babu lokaci da za mu kira kowa ɗaya bayan ɗaya, don Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da mutane masu yawa. Ga kuma Chief Imam shi ma da ya tashi yanzu ya gabatar da jawabai, kakanmu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa rayuwa albarka. Sa'annan 'yan uwa musulmi, ba zan tsawaita ba a cikin abin da ya shafi wato jawabi. Akwai jawabi da aka yi ɗazu na cewa wannan makaranta ita ce ta farko. Afwan, wannan makaranta, shi malam da yake wannan jawabin wanda ya tashi, Malam Muhammad Zakariya, ya riga mu fara wannan karatu a masallaci da yake Demsawo, inda su Alhaji Muhammad, wa ake ce masa, Mijinin Sarauta, su aka fara karantarwa a wajen. Sun ɗan wuce mu dama da wasu izuzuwa da ba su wuce 5 ba, su ma kuma sun sauke, kuma sun gayyace mu walima irin wannan, an je an gabatar, ga share sun sake dawowa, yanzu suna izu 4, sabo na biyu kenan. Dama suna gaba da mu a farawa. To alhamdulillahi, wannan ita ce ta biyu. Sa'annan ta uku shine wanda yake masallacin gidan Alhaji Halilu Dan Iya, shi ma muna irin wannan karatu kowane Talata da Laraba. Idan muka yi Asabar da Ladi a nan, za mu yi kuma Talata da Laraba a can. Haka dai muke tafiya a can. Bai wuce shekara 2 ba, yanzu muna kusan Suratul Fussilat, izu kusan 12 a can. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala albarkaci duk waɗanda suka zo wannan taro. Sa'annan jawabi a taƙaice, ba za mu gushe ba, za mu yi jinjina ga wato ɗalibai da suka tsaya tsayin daka, suka ba da haɗin kai aka yi wannan karatu. Domin bai taɓa yiwuwa a yi karatu sai da ɗalibi. Bayan duk jajircewan malami, to dole sai an samu jajirtaccen kuma ɗalibi kafin ya tafi. Wani abun mamaki, da zaran ƙarfe 5 ya yi, duk inda hankalinsu yake ranar Asabar ko Lahadi, yadda ka san wani ne yake zuwa ya je ya tunatar da su, zaga hankalinsu ya dawo wannan masallaci. To wannan abun yana faranta min rai sosai.
Muna kuma jinjina da addu'a da fatan alkhairi ga wanda ya assasa wannan masallaci, Allah ya kara masa imani da lafiya. A cikin kuma ɗalibai da muka yi, akwai chief detail na wato tsohon gwamna Bindo, suna cikin ɗalibanmu na wannan makaranta. Sa'annan mun yi kuma abun da ya shafi kwamishina na INEC har kusan guda uku still a wannan masallaci, kuma suna tare da mu. Sa'annan kuma akwai wato daga ƙarshe ina kada na manta, akwai wani malami da ya rasu a Gire ko? Me sunan shi ake cewa? Malam Damare ko? To Allah ya ji kanshi da rahama. Malam Umar Damare, Allah ya gafarta masa. Kada mu tashi a wannan taron ba tare da mun ambace shi mun masa wato addu'a ba. Wataƙila za mu iya mantawa saboda abubuwa. Sa'annan daga ƙarshe ba su ce mu ambaci sunansu ba, amma kuma gaskiya akwai buƙatar ko da ɗaiɗaiku ne a ambaci sunansu, waɗanda suka ɗauki ɗawainiyan wannan walima. Tsakani da Allah sun yi ba da gudunmawa fiye da tunaninmu. Allah ya saka musu da alkhairi. Daga cikinsu akwai wanda suka ɗauki nauyin sayan shinkafa, wasu sun kawo drinks, wasu musamman wasu sun ba ɗaiɗaiku 1,000, 2,000, 5,000. Akwai wanda ma ya ba da 5,000 ya ce a sanya mahaifiyarsa a cikin addu'a, Allah ya kai mata wannan lada ɗin, yana tawassuli da shi. Daga ciki akwai wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta shi da saya mana saniya kusan na naira 500,000. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, irin su Alai Tijjani, da kuma wanda suka ɗauki ɗawainiyar girkawa a gidansu, irin abun da ya shafi su Goni da su Alai Shafi'u. Kuma ba za mu gushe ba muna jinjina ga wato abuna chairman na kwamiti na wannan masallaci. Duk ran da za a zo a zauna a yi karatu, yana kawo mana ruwa a nan kowane rana. Ko da kuwa baya nan, to ruwan da za mu sha mu yi karatu a ranar Asabar da Lahadi tsawon wannan lokaci da aka yi yana tare da mu. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Shine Barista Yakubu Sambo. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya albarkaci rayuwa. To a taƙaice yan uwa ba zan tsawaita ba, akwai wanda muka yi karatu da su one on one. Wannan abun da ya tara mu a nan, mun taru ne saboda wanda suke karatu a wannan masallaci bayan sallar magariba Asabar da Lahadi. Wa'anda muke ganin fuskokinsu ga sunan, wasu dattabai ne, wasu sa'anninmu ne, wasu kuma kakanninmu ne. Mun taru ne saboda su. Akwai kuma wanda muka yi karatu one on one, na ce to ba za mu yi bar wannan gurin ya tafi haka ba, za mu yi amfani da wannan dama mu miƙa musu shahada na kammala Alƙur'ani da suka yi. Daga cikinsu waɗanda suke karatu Asabar da Lahadi, wanda suke nazari, akwai wani yaro ana ce masa Sabi'u Salisu Haruna, ɗan gidan Honorable Salisu Haruna. Ya yi amfani da wannan dama da ake na karatu da ake na Asabar da Lahadi bayan sallar magariba, wadda ba mu sa doka ne sai an haddace ba, shi kuma sai ya yi amfani da hadda da muke one on one ni da shi, sai ya haɗa da naku na Asabar da Lahadi ya muku wayo, sai ya haddace. In ba don ya haɗa ba, watakila zai iya kai nan da shekara 2 masu zuwa kafin ya kammala Ƙur'ani. Sai ya haɗa da wannan, sai Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya haddace Ƙur'ani. To da wannan ne za mu yi amfani da wannan dama, insha Allah a taƙaice za mu gabatarwa da su wayannan ɗalibai da muka yi karatu da su, ni da su insha Allah. Kaga sun ci albarkacin ku kenan, ku da tabai sun ci albarkacin iyayensu da kakanninsu. To Allah ya albarkaci kowa da kowa. Sa'annan kamar yadda bayani da jawabi suka gabata cewa wannan lokaci ne da ake so a yawan karatun Qur'ani a nanata. To insha Allah ba za mu ba mu shedan dama daidai da taki ɗaya ba. Insha Allah ranar Asabar mai zuwa za mu dawo mu ci gaba da karatu. Za a ci gaba da karatu kuma daga Suratul Fatiha kamar yadda aka fara. Insha Allah wayanda aka yi da su za a sake dawowa a ci gaba, wanda dama ba a yi da su ba muna jajanta musu, amma kuma suna sake samun wata dama ta biyu yanzu da za a sake. Saboda haka ba daina wannan karatun hatta ya atiyana yaqin insha Allah. Saboda haka Allah albarkaci kowa, Allah albarkaci wannan anguwa, wanda ya asasa wannan masallaci Allah ya kara masa imani da lafiya, ya biya masa bukatunsa na alkhairi, da masu ba da gudunmawa ta kowane ɓangare, har masu shara, masu wanke toilet, ba za mu manta da kowa a cikin addu'o'in mu na alkhairi ba. Allah ya saka kowa da alkhairi. To a taƙaice ga certificate zan gabatar da shi wa shi Malam Muhammad, wataƙila ya kira ɗaya daga cikin baƙi da muka gayyata suka zo ya gabatar da su wayannan ɗalibai. Sai Allah duk wanda aka kira shi a cikin natsuwa ya zo a miƙa masa certificate na shahadan cewa ya haddace Qur'ani, wadda muka yi karatu ni da shi a wannan masallaci da kuma sauran inda muke karatu. Allah ya saka kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, Allah ya ji kan mahaifa. Wanda za mu kira ya zo ya gabatar, kuma wanda zai gabatar ma Na'am. Wanda zai mika wannan certificate ɗin ɗaya daga cikin malama ne da yake karantarwa a wannan masallaci, shine Malam Abu Usama, zai zo ya mika musu wannan ainihin certificate ɗin insha Allah. Akaramakallahu. Sai su ɗan hanzarta ko kuma ɗan buɗa musu, ina jin suna gaba. Shabas. Su ne ɗaliban da suka yi karatu a gaban malam tun daga alifin ba'un, suka yi karatu har suka haddace alƙur'ani hadda. Wanda ya fara hadda kuma ya haddace kamar yadda aka yi a jere ne, don ba lokaci ɗaya ba ne suka haddace Ƙur'ani. Akwai wanda suka fara na farko farko, ɗalibi na farko dai da ya fara haddacewa wanda ya karatu a gaban malam shine Muhammad Habib Adam, shine wanda ya fara haddace Ƙur'ani a wannan masallaci, wanda in ba a mance ba muna gabatar da musabaka.
Ya zo din, ya shigo, shigo, shigo kai, ana so a gan shi ai.
Muka gabatar da musabaka a wancan lokaci, in ban mance ba, akwai ainihin shi yaron wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Kwairan Gaja da Alhaji Shehu, muka ba sa kyautan firiji da kuma a wancan lokaci ya ba sa kyautan kuɗi naira 100,000 a wannan musabaka da muka yi.
Ya kalli kyamara, yawwa.
Shine ɗalibi na farko a wannan makaranta. Allah ya saka da alkhairi. A karamaka Allah masa. At-takbir. Allah ya saka da alkhairi. Ɗalibi na biye da shi, wanda daga wannan ɗin sai shi, shine Abubakar Usman, shine na biyu a wanda suka haddace Qur'ani a gaban malam. Na'am, takbir. Mutum na gaba shine Muhammad Sa'id Faisal, shi ma yana cikin ɗaliban malam da suka gabatar da karatu a wannan guri, ya yi karatu kuma har ya haddace Qur'ani. Muhammad Sa'id Faisal yana nan? Na'am. At-takbir. Ɗalibi na gaba shine Muhammad Sharif Aliyu. Muhammad Sharif Aliyu. Allah ya saka da alkhairi. A takbir. Ɗalibi na gaba wanda shi ma ya haddace, Sa'idu Ibrahim. Sa'idu Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi. Sai Suleiman Aliyu, Suleiman Aliyu Ɗan'iya. Allah ya ji kan mahaifa. Sai ɗalibi na gaba Yasir Ahmad. Yasir Ahmad. Wayannan duk mahaddata Qur'ani ne. Allah ya wa rayuwa albarka. Ɗalibi na gaba shine Ahmad Muhammad. Ahmad Muhammad, wanda wannan yana cikin ɗaliban malam kuma yana gabatar da ainihin tarawih da tahajjud ma a wannan masallaci. Kuma nan ya fara karatu aka rama kallahu tun daga alifin bawo. Ɗalibi na ƙarshe shine Sabiu Salihu Harun, shine wanda ya amfani da wannan dama yana zuwa karatun manya, yakan yi hadda kuma da karatunsa na aji da yake yi. Allah ya azurta su da to Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada mizani. Ina ganin insha Allah a nan za mu tsaya, lura da lokaci ya riga ya yi, sai kuma in Allah ya kai mu kamar yadda malam ya faɗa, insha Allah wannan karatu za a ɗaura sati mai zuwa ko? Insha Allah. To kaga wanda aka ba a yi da su ba, ko kuma wanda suka zo suka tafki karatun, wasu don daga izu 30, wasu izu 20 ma suka samu, akwai wanda ma izu 2 suka samu. Don kamar yadda na faɗa, in wannan ya zo ya ji yadda ake karatun, To in ya koma wani ya zo, sai wani ya zo, haka ɗaliban suka zo. Allah ya saka da alkhairi. Wanda za mu kira ya zo ya gabatar da addu'a, na wanda zai zo yi addu'a shine Chief Imam na wannan masallaci, zai kira sallah kuma ya mana addu'a.
Wani ne zai kira
A wani, nam, to akwai wanda zai kira sallah. Nam, afwan, akwai wanda zai kira sallah. Ai addu'an ko? Nam, to shikenan, zai mana addu'a kafin nan sai a kira sallah. Malam Abdullahi Idris, Allah ya saka da alkhairi, bismillah.
Allah saka mu kowa da alkhairi. Wannan taro na Alkur'ani da aka gabatar wannan masallaci, Ubangiji ta'ala ya amshi ibada da muka gabatar ta karatu Alkur'ani a wannan masallaci. Manyan-manyan bakinmu da muka gayyata suka halarta wannan taro, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Babban shehin malamin mu Sheikh Malam Abubakar Muktar da ya gabatar mana da karatu akan fannin Alkur'ani mai girma, Allah ƙara masa basira, Allah ƙara masa ilimi, Allah ƙara masa fasaha da sauran malamanmu gabaki ɗaya. Mu kuma da muka tsaya muka saurara, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji na Alkur'ani da nasihan malam. اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فقبل معاذيرنا، وتعلم حوائجنا فأعطنا سؤلنا، وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا ذنوبنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. يا حي يا قيوم يا مجيب الدعاء، أجب دعاءنا، تولى أمرنا، وفقنا بطاعتك وجنبنا النسيان، فاغفر لنا وارحمنا ما قدمنا ما أخرنا وما أعلنا ما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم والمؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على